Sai ga Annabi Muhammad ya zo daga cikin Sayyidatuna Aminatu bintu Wahabin da mahaifi Sayyiduna Abdullahi. Ya zo daga Ƙuraishawa, ya zo daga Banu Hashim. Salamun alaman ja'a wal kaunu kulluhu zalamun wa min anwarihi qad tanawwara. Salamun alaman ja'a wa huwa bi makkatin bi nurin bihi iwanu kisra takassara. Wa man hadda hadha al qasra wa huwa bi makkatin walidan fala yubqi lizal kufri mazhara. Sai gashi ya zo tsakanin zaza da duwatsu na garin Makka, ya zo cikin wani irin ƙasa mai faƙo da fari wanda ana wahala cikin wannan ƙasa. Ya zo cikin al'umman ma da ba a taɓa turo musu annabi ba, litunzira qauman ma atahum min nazirin min qablik. Al'umman da ba wani annabin da ba wani manzon da ya taɓa zuwa musu. Ya zo cikin al'ummiyun, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan. Al'ummiyu shine wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, bai san komai ba, bai san tsarin rayuwa ba ma gaba ɗaya. Sai wannan annabi ya fito daga cikin wannan al'umma. Allah kuma ya ce wannan annabin shine annabin da tun ranar da Adamu ya zo duniya yana jiran zuwan wannan annabin. Ma madat fatratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bika al-anbiya'u tatabaha bika al-usur wa tasmu bika al-ya'u ba'daha al-ya'u. Duka ana jiran zuwan sa ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo duniya, haske ya haska ko ina, bayan duhun nan mabambanta, bayan kafircin nan mabambanta, bayan shirkan nan mabambanta. To ga Annabi Muhammad ya zo duniya, duniya tana cikin wannan faudan. Wata da'a iwanu kaisara bin rumi yaraha man daruhul bataha. Yawmu nalat biwad'ihi ibnatu wahbin min fakharin ma lam tanalhu an-nisa'u wa tadallat zuhru an-nujumi ilayhi fa adaa'at bidaw'iha al-arja'u. Taurari duka sun sako ƙasa suna bishara da zuwan Annabi Muhammad. Dama ai hasken taurari duka daga haskensa ne, hasken wata duka daga haskensa ne, hasken rana duka daga haskensa ne, saboda hasken wata yana gushewa, ai wata yana yin kusufi, hasken rana yana yin gurubi, yana faɗuwa, hasken taurari yana yin ufuli, amma banda hasken manzon Allah.